Ta'ala barakatuhu. ‘Yan uwa, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokacin, da fatan kowa na lafiya. A kamar yadda kuka sani, bidiyon namu zai bayani akan airdrop na MemeFi, duba da yanzu kowa ya riga da ya ga allocation ɗinsa, ko kuma in ce kowa ya riga da ya ga airdrop ɗin da aka basa. So na san mutane da yawa za su yi tunanin, to ya za a yi claiming na shi wannan airdrop ɗin na MemeFi? A kafin mu shiga cikin wannan bidiyon gadan-gadan, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon, hakan zai matuƙar taimaka muku da mun ɗaura bidiyo a tura muku notification. A kowa zai je ya duba airdrop ɗin shi, duk wanda ya san ya MemeFi ya yi login yanzu ya je ya duba. So akwai tsari guda biyu da aka buɗe, ko kuma in ce wanda aka fito da shi na claiming, wanda na farko shine your MemeFi, suka ce your MemeFi activities earn an airdrop, claim it. Suka ce claim off-chain, claim off-chain, get your airdrop directly to the OKX exchange. A me suke nufi da wannan claim off-chain ɗin nan? Suna nufin da direct claiming. Like in ba ku mance ba, lokacin da aka yi DOGS ana claiming direct zuwa exchanger like Bybit, OKX da dai sauransu. So wannan suna magana ne akan direct claiming, wanda direct za a yi shi ne daga OKX. Za ka je ka ɗauko address ɗinsu na a OKX, sannan ka zo ka sa ka ɗauko UID ɗinka na OKX, amma ba a fara ba, duba da ba a riga an ɗaura MemeFi a OKX ba. Ba a riga an ɗaura MemeFi a OKX ba. So da zarar an ɗauka, insha Allah an ɗaura, insha Allah zan muku bidiyo a yadda ake yi. So yawancin mutane na san wannan da claim airdrop, wannan za su yi direct exchange ɗin nan, wato off chain kenan. So wannan shine suke nufi da off chain. A kamar yadda kuka sani kuma, a koda yaushe idan aka yi mining akan buɗe direct claiming kamar yadda suka sa off chain ɗin nan, kuma akan buɗe a claim to OKX Web3, like kaman custodial wallet. A menene custodial wallet? Custodial wallet su ne wa'innan mai a Tonkeeper da dai sauran wallet irin su Telegram wallet, duk dai wani wallet irin su OKX Web3 wallet wanda muka using da shi muka yi snapshot da sauransu dai. So duk su ne ake ce ma a Web3 wallet, kuma su ne ake ce ma custodial wallet. Idan muka ci gaba, za mu ga criteria da MemeFi suka yi akan shi airdrop ɗin nan. Za mu ga na farko akwai criteria for your qualification, gashi nan. Suka sa wayannan duk wasu activities da nake na a wannan account ɗin. Kamar yadda kuka sani, a farko wannan kowa da ya riga da ya san wannan, wasu sun yi, wasu ba su yi ba, wasu sun sa stars. Wanda ya sa stars ya sa TON shine zai samu allocation da yawa na shi wannan airdrop ɗin. Wasu suna tambaya na wai ya ake har yanzu kuma ana mining ɗinsa. Mining ɗinsa ba dole sai kun ci gaba ba, za ku iya jira har ranar da za a yi a listing ku samu abin da ku samu, in za ka ci gaba da yi, in za ka bari, a kamar yadda suka faɗa. Suka ce check your airdrop eligibility from other MemeFi ecosystem. Idan muka clicking akan ecosystem activities ɗin nan, za mu ga cewa akwai Web3, claim your airdrop from MemeFi ecosystem, connect your OKX, import your Web3. Nan ba dole ba ne. So insha Allah anything dai idan aka buɗe wancan direct claim zan yi bidiyo akai. Na san yawancin mu ba za mu yi using da wannan a Web3 exchange Web3 din ba, tunda yawancin mu muna da OKX. Ko da baka da OKX, ka je ka download ɗinta ka buɗe ta, an dawo aiki a Najeriya. Idan ma bai ba wurin buɗewa, kai amfani da VPN, insha Allah zai yi. So wannan shine. Idan muka koma ɓangaren airdrop, akwai abubuwan da nake so in sanar da ku muhimmai wanda ya kamata a ce kun sani a game da shi wannan airdrop ɗin. Shi total supply na MemeFi 10 billion supply ne. Suna da 10 billion supply. Wanda hakan ba ƙaramin abu bane, ko kuma in ce ba ƙaramin alkhairi bane ga 'yan baiwa. Duk wanda in kuka lura rashin yawan supply ɗinku, hakan na nuna mana cewa MemeFi zai yi cooking something, kuma insha Allah za a samu alkhairi sosai da mining na MemeFi, duba da total supply ɗinsu 10 billion ne. Idan kuka lura lokacin da muka yi su DOGS da dai sauran mining da muka yi, za ku ga DOGS kaɗai yana da 550 billion a supply, 550 billion supply. So kun ga su kuma MemeFi suna da 10 billion, duba da daman tun da muka ga supply ɗinsu ya fito ne ranar on 10 November. Tun da ya fito muka san cewa gaskiya bara a bada airdrop da yawa ba. Na san wasu za su yi mamaki me yasa aka bada airdrop kaɗan daga masu 1,000, 4,000, 5,000, 6,000, wani 500. Kamar yadda kuka gani, wannan account ɗin nawa ma 500 ne a ciki. So wannan shine, kun ga cewa ai ba a raba shi da yawa ba, kamar yadda ake raba sauran mining ba. So wannan ya zo ne duba da yanayin supply ɗin su, supply ɗin su kaɗan ne, kuma hakan zai na nuna mana cewa insha Allah, insha Allah, da ikon Allah a MemeFi zai yi cooking something, za a samu alkhairi sosai da shi. So anything dai insha Allah zan yi bidiyo akai. Za ka iya zuwa nan wurin ka duba abubuwan da ka tara a wannan account ɗinka. Ƙarshe inda ka sa view MemeFi status, za ka taɓa continue, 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 gashi nan. So wani zai ce wai yaushe za a yi listing? Idan muka koma community na MemeFi, za mu ga ranar da za a yi listing, actual ranar da za a yi listing. Wasu suna ta jita jita.
Wani ya ce yau ne, wani ya ce gobe ne, wani ya ce jibi ne. So duk dai za ku gani a cikin wannan bidiyon insha Allah. Kamar yadda kuka gani, MemeFi sun ce "We are going live with the token on November 22." Za su yi listing na shi wannan token ɗin, wato airdrop ɗin, a November 22, wato ranar Juma'a kenan, wanda zai kasance on 13 UTC on top exchanges. A 13 UTC a agogon Najeriya yana nufin ƙarfe 1, ƙarfe 2 na rana a Najeriya. Wanda suka ce already announced OKX, OKX ta riga ta yi announcing, Bybit ma haka, KuCoin ma haka, sannan Gate.io ma haka, MEXC ma ta yi, CoinEx da dai sauransu. So idan kuka je me ake cewa, idan kuka je X, Telegram, me ake cewa, Twitter, da ku ga wannan announcement da suka yi. Suka ƙara da cewa already announced OKX, Bybit da sauransu. This is far from it. New listing announcement are coming in the next few days. Kamar yadda kuka sani, sun riga sun sanar da ranar da za a yi listing. Wannan shine kamar yadda kuka sani. A daidai da na zo ƙarshen wannan bidiyon, kada ku mance da subscribing da liking da sharing ɗin wannan bidiyon. Sannan ina muku fatan alkhairi, Allah ya bada sa'a, ya taimaka baki ɗaya. Kada ku mance da like da share, sannan ku faɗa mu ra'ayinku a comment section. Ina muku fatan alkhairi, Allah ya sa a MemeFi ya fito da daraja sosai, a samu alkhairi sosai. Wassalamu alaikum, mu haɗu a next video.